Maslaha da zirga-zirgar da muka yi tsakanin Abuja da Kano domin mu ga cewa ba a samu matsala ba, da kuma irin abubuwa da suka faffaru na alkhairi a wannan jiha, muke ganin ya kamata mu zo domin mu nuna maka irin ayyukan nan da kai, kuma ya kamata a ce ba a manta da alherin da kai mutanen Kano ba, ta ɓangaren addini da ta ɓangaren rayuwa, domin wasu ayyukan ta kanmu aka yi su. Misali, ni na ƙirƙiro shiri na auren zaurawa, wanda wannan shiri ka goyi bayansa, ka ɗauki nauyi, sai da muka aurar da zawarawa da 'yan mata sama da 5,000, wanda yanzu haka da hotunan amaren da angwayen da yaran da aka haifa maza da mata duka suna nan a ofis ɗina ajiye. Wannan tarihi ne da ba za a manta da shi. Akwai list da ka bayar cewa a ɗauki manyan malamai da suke da makarantu a jihar Kano, kowanne a je makarantarsa a gina masa ajujuwa guda huɗu da ofis guda biyu da kuma banɗaki guda biyar, wanda wannan ya zagaya kusan duk mafi yawa manyan malamai da suke jihar Kano, an yi musu wannan a cikin makarantunsu. Kuma wannan abu yana nan ana ta karatun Alƙur'ani, ana koyar da Islamiyya a ciki. Akwai abin da ya shafi gina makarantu na Arabic and Islamic Studies a kowace local government 44 wanda ba a gama su ba, wanda kuma wannan yana cikin abin da muke ganin ya shafi addini, kuma ya kamata a ce an yaba akan wannan. Akwai maganan gyaran masallatai na kowace local government wanda aka yi kwamiti aka ware lokacin, ban manta ba, miliyan 5-5, aka yi kwamiti cewa kowane masallaci da ke hedikwata ta kowace local government.